Ma'aikatar kuɗin jihar Zamfara ta ce ta bankaɗo wata badaƙalar albashi har ta zunzurutun kuɗi sama da naira miliyan 216 kowanne wata. Za a gurfanar da masu karɓar albashi fiye da ɗaya a gaban kuliya a jihar Zamfara. Jami'an SARS sun samu naira miliyan 10 da bindigogi takwas a hannun masu garkuwa da mutane a jihar Sokoto. Iyalan Shehu Idris sun nemi kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara, Alhaji Rabi'u Garba, da ya ƙaryata zargin ɓatanci da ya musu ko kuma su gurfanar da shi a gaban kotu. 'Yan sanda sun yi zargin bankaɗo wani sabon shiri na tarwatsa zaman lafiya a jihar Zamfara. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa, tare da ni Fatima Ibrahim. Yanzu kuma ku biyo mu domin jin cikakkun labaran. A satin da ya gabata ne sabon kwamishinan kuɗin jihar Zamfara, Alhaji Rabi'u Garba Gusau, ya sanar da cewa ya gano almundahana da ake ta kuɗi kimanin naira miliyan 216 a kowane wata. Wannan batun dai ya janyo cece-kuce, inda kowane ɓangaren tsakanin tsohuwar gwamnatin Abdulaziz Yari da sabuwar gwamnatin Bello Matawalle ke zargin wani da aikata ba daidai ba. Kwamishinan ya yi zargin cewa kimanin ma'aikatan bugi 4,972 ne suka gano kimanin naira miliyan 216 ke ɓacewa kowanne wata. Babban abin da ya janyo hankalin mutane bai fi sunan wata yarinya Nusaiba Shehu Idris da aka ce an gano tana karɓar sama da naira 200,000 a matsayin albashi, da kuma wani mai suna Mahadi Muhammad mai karɓar albashin mataimakin gwamna na bugi. Ita dai wannan ma'aikaciyar bugin da ma'aikatar ke ikirarin ta bankaɗo, har ma ake zargin cewa ta fito ne daga gidan tsohon kwamishinan kuɗin jihar kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, Honorable Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau. Binciken ya tabbatar da cewa lallai akwai sunan wata ma'aikaciyar, wato Nusaiba Idris Shehu, amma ba Nusaiba Shehu Idris ba kamar yadda aka sa sunan a mafi yawan kafafen sada zumunta na zamani, kai har ma da wasu manyan jaridun ƙasar nan. Bincike ya tabbatar da cewa ita dai Nusaiba ɗiya ce ga ɗaya daga cikin daraktocin da ke kula da albashin gwamnatin jihar Zamfara, wanda yanzu haka an dakatar da shi tare da mijinta, wanda sananne ne a finance kuma yana cikin waɗanda ake zargi da yin ba daidai ba. Wani ma'aikacin ma'aikatar kuɗi da bai son a faɗi sunansa ya tabbatar da cewa duk ma'aikacin Zamfara, musamman wanda ke hulɗa da ma'aikatar kuɗi, ya san wanda ake kira Malam Idris da kuma irin cuwacuwar da yake a ma'aikatar. Ya ce wannan labarin duk wanda ke aiki a finance ya san gaskiyarsa, sai dai idan ya yi yaji. Yanzu dai kallo ya koma sama, inda a safiyar yau iyalan gidan tsohon kwamishinan kuɗin jihar suka kalubalanci gwamnatin mai ikirarin ta bankaɗo ma'aikaciyar da ta fidda bayani da hotunan asusun ajiyarta domin a gane ko wace ce. Gwamnatin Zamfara ta ce za ta gurfanar da ma'aikatan da ta gano suna karɓar albashi fiye da ɗaya a gaban kotu bayan ta ƙaddamar da bincike domin gano ma'aikatan bogi. Daga cikin waɗanda gwamnatin ta ce bincikenta ya gano har da darakta na ma'aikatar kuɗi wanda aka dakatar. Kwamishinan kuɗin Honorable Rabi'u Garba Gusau, wanda ya jagoranci binciken, ya shaidawa BBC cewa akwai wasu ɗaruruwa da aka gano Babban Bankin Najeriya bai san da asusun ajiyarsu ba na banki. Ya ce adadin ma'aikata 4,972 ne gwamnatin ta dakatar da biyan su albashi waɗanda bincike ya gano suna da matsala. Masu karɓar albashi fiye da ɗaya akwai mutum 109, waɗanda kuma ke karɓar albashi waɗanda ba su cikin kuɗin tsarin biyan albashin ma'aikatar sun kai mutum 108. Jami'an rundunar a jihar Sokoto sun samu zunzurutun kuɗi da yawansu ya kai miliyan 10 da manyan bindigogi ƙirar AK-47 guda takwas a hannun wasu masu garkuwa da mutane da suka sace Alhaji Tukur Zubairu, attajiri ɗan kasuwa a Sokoto. Da yake gabatar da jawabi ga manema labarai, Ya yi baje kolin masu laifin a hedkwatar rundunar 'yan sanda masu yaƙi da aikata fashi da makami, wato SARS, da ke Abuja. Kakakin rundunar 'yan sandan ta ƙasa, DCP Frank Mba, ya ce masu laifin sun haɗa da tawagar aikata ta'addanci a lokacin da suka haɗu a gidan yari a Katsina. A cewar Mba, rundunar 'yan sandan ta kama jimillar masu laifi 81 a sashen Najeriya daban-daban, inda aka samu manyan bindigogi ƙirar AK-47 guda takwas, carbin alburusai guda 344, na'ura mai ƙwaƙwalwa guda 10 da sauran wasu makamai na gida guda 15. Mun haɗu a nan ne domin yi muku jawabi akan ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan ke yi wajen tabbatar da tsaro, kamar yadda muka ɗauki alƙawarin gudanar da harkokinmu a buɗe ba tare da rufe wani abu ba. Jami'anmu sun yi nasarar kama mambobin wata ƙungiyar 'yan ta'adda mai hatsari da wani mai suna Rufa'i ke jagoranta. Muna kira ga Kwamishinan Kuɗin Jihar Zamfara na yanzu, Alhaji Rabi'u Garba, da ya nemi yafiyarmu a kan yaɗa labarai marar asali bare tushe cewar Nusaiba Idris Shehu tana daga cikin masu amsar albashi mafi tsoka a ma'aikatar kuɗi ta jiha. Nusaiba Shehu Idris ba ta da wata alaƙa ta kusa bare nesa da iyalan gidan marigayi Shehu Idris. Don haka muna ƙara kira ga sabon kwamishinan ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gudanar da aikinsa bisa ƙwarewa da yake da ita, ya kuma yi watsi da labaran ƙanzon kurege. Hukumar 'yan sandan jihar Zamfara ta bankaɗo sabon shirin wasu mutane na tarwatsa zaman lafiyar jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ne ya sanar da hakan a ranar Litinin. Ya ce hukumar tana sanar da mutanen jihar akan rahoton sirri da ta samu game da harkokin wasu marasa tausayi kuma masu farin cikin zubar da jinin jama'a da suke samun nishaɗi wajen yin hakan a jihar. Waɗannan marasa kishin ƙasar ba su farin cikin da zaman lafiyar da ke wanzuwa a jihar a halin yanzu, saboda haka ya saɓawa mummunar buƙatarsu. A halin yanzu waɗannan mutane marasa tausayi na ta ɗaukar nauyin miyagun ayyukan da za su ɓata sunan jihar a idon sauran garuruwa da ƙasashen duniya. Hakan a bayyane yake ga hukumar don su gano su, cewar SP Shehu. Ƙarshen labaran kenan daga nan gidan talabijin na SVTV sashen Hausa. Amma kafin na sallama da ku, ga bitar kanun labaran. Ma'aikatar kuɗin jihar Zamfara ta ce ta bankaɗo wata badakalar albashi har ta zunzurutun kuɗi sama da naira miliyan 216 kowanne wata. Za a gurfanar da masu karɓar albashi fiye da ɗaya a gaban kuliya a jihar Zamfara. Jami'an SARS sun samu naira miliyan 10 da bindigogi takwas a hannun masu garkuwa da mutane a jihar Sokoto. Iyalan Shehu Idris sun nemi kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara, Alhaji Rabi'u Garba, da ya ƙaryata zargin ɓatanci da yi musu ko kuma su gurfanar da shi a gaban kotu. 'Yan sanda sun yi zargin bankaɗo wani sabon shiri na tarwatsa zaman lafiya a jihar Zamfara. Yanzu kuma ku dakace mu domin jin labaran BBC daga London. A madadin abokanan aikina da suka sada ni da ku a wannan rana, ni Fatima Ibrahim nake ce da ku sai wani lokacin idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.